لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 26 a cikin wannan sura. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ce: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات للخبيثين، matan banza da maganganun banza sun fi dacewa da mazan banza. Wal khabithuna lil khabithati, haka nan mazan banza sun fi dacewa da matan banza ko maganganun banza. Wat tayyibatu lit tayyibina, nagartattun mata ko nagartattun maganganu sun fi dacewa da nagartattun maza. Wat tayyibatu wat tayyibuna lit tayyibat, haka nan nagartattun maza sun fi dacewa da nagartattun mata da kuma nagartattun magana. Ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan wankakku ne daga abin da suke faɗa a kansu na ƙazafi. Lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da wata gafara ta musamman da kuma wani arziki na karamci. Har dai yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana akan sha'anin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da waɗanda suka yi mata kage, suka yi mata yarfe, suka yi mata ƙazafi. Allah subhanahu wata'ala yana wanke ta. Wannan kuma ita ce aya ta ƙarshe, aya ta 26, wadda take wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da wanke gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da nesan tashi daga dukkan wani abin da yake bai dace ba. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ma'aurata akan samu alaƙa ta halayya da ɗabi'u a tsakaninsu wanda yake sa zamansu ya ɗore. Idan aka samu bambancin ɗabi'u tsakanin ma'aurata biyu, to sautari irin wannan auren bai cika yin ƙarko ba. To wannan ita kanta shaida ce da take nuna cewa abin da ake tuhumar na Aisha radiyallahu ta'ala da cewa ta aikata, ƙarya ake mata. Kasancewarta matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da zaman aure da ita Har bayan wannan ƙazafin da aka yi mata har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wani alama ce da take nuna cewa wannan ƙazafin da aka yi mata ƙazafi ne kawai, ɓata mata suna ne don a ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda abin da munafukai suka yi niyya kenan. Allah ce al-khabithatu lil-khabithina. Al-khabith da at-tayyib kalmomi ne da aka yi amfani da su alqur'ani a wurare daban-daban. Al-khabith da at-tayyib sun zo da ma'anar halal da haram. At-tayyib halal, al-khabith kuma haramun. Kamar yadda Allah yake cewa wala tatabaddalu al-khabitha tunfiqun wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Kakku canza halal da haram, kakku canza halal da haram. Al-khabith a nan yana nufin al-haram, at-tayyib kuma yana nufin al-halal. Da inda Allah subhanahu wataala ya ambaci sifar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Wa yuhillu lahum at-tayyibat. At-tayyibat a nan yana nufin halal. Annabi ya zo dan ya halattawa mutane halal, wato abubuwa daɗaɗa, abubuwa tsarkaka su ne halal. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma ya haramta musu haramun, su ne abubuwa waɗanda suke ƙazamammu. Duk wata ƙazanta ta haram, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta. Don haka al-tayyibat a nan da al-khaba'ith ana nufin halal da haram. Yana zuwa da ma'anar abu mai kyau da mara kyau. At-tayyib abu mai kyau, al-jayyid, sannan al-khabith abu mara kyau, ar-radi. Kamar yadda Allah yake cewa wala tayammumul khabitha tunfiquna wa lastum bi'akhidhi. Kada ku nufi mummuna, abu mara kyau, ce shi za ku ciyar, alhalin ku in aka ba ku ba za ku karɓa ba. Allah yake magana akan sadaka, kada ka ɗauki abin da yake baya da kyau ka ce da shi za ka yi sadaka, yayin da kai in aka baka shi ba za ka karɓa ba. Don haka alkhabith a nan ana nufin abin da yake arradi, abin da yake mara kyau. Sannan akan sifanta magana zanto mai kyau, akan sifanta ta da at-tayyib. Haka nan maganar da take mara kyau, mummunar magana, akan sifanta ta da al-khabith. Kamar yadda Allah yake cewa daraballahu alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba. Ce baka ga yadda Allah ya ba da misalin daddadar kalma ba kamar daddadar itaciyar nan. Daddadar kalma ita ce kalmar la ilaha illallah. Daddadar itaciya kuma ita ce itaciyar dabino. Asluha thabitun wa far'uha fis sama. To haka nan kuma ita kuma kalmar da take mummuna, kalmar kafirci, ita kuma Allah ya ce wa masalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabitha jussat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Haka kalimatun khabitha ita ce kalmar kafirci, kalmar hada Allah da wani, kalmar da take mara kyau da bai kamata a jingina ta ga Allah subhanahu wataala ba, kamar a jingina masa da ko mata ko wani abu irin wannan. Allah ce wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli wa huɗu ila sirat al-hamid. At-tayyib min al-qawli shine daddadar magana, aka shiryar da su, aka nuna musu daddadar magana, tace fadar kalmar la ilaha illallah da kuma tsarkake Allah subhanahu wataala da kabarbari da tasbihi da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da duka kyawawan maganganu da suka riƙa faɗa har zuwa lokacin da suka shiga aljanna, su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wannan duk yana daga cikin at-tayyib min al-qawli da Allah subhanahu wataala ya nuna wa mu'minai. To kaga a nan an sifanta kyawar magana da dadar magana da at-tayyib. Haka nan Allah ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'u. Kalimu at-tayyib maganganu waɗanda suke masu kyau da dadadan maganganu, kamar zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Allah suke hawa, kuma aiki na ƙwarai yana ɗauke da su. Haka nan an sifanta mummunan aiki shi ma da al-khabith. Warajaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. Allah yana magana akan Annabi Lut alaihi salam, ce muka tsirar da shi daga alƙaryar da take aikata miyagun ayyuka, su ne mutanen Annabi Lut da irin abin da Annabi.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakke, baya karɓar wani aiki sai aikin da yake tsarkakakke, baya karɓar wata magana sai magana take tsarkakakkiya. Kaga kun ga a nan at-tayyib a cikin wannan hadisin ta ƙunshi magana mai kyau tsarkakakkiya, ta ƙunshi kuma aiki mai kyau tsarkakakke. Haka nan mutumin da yake mai kyawawan ɗabi'u, mai kyawawan halaye, mai kyawawan ayyuka, shi ma ana sifanta shi da at-tayyib. Wanda kuma yake mai miyagun ɗabi'u, mai miyagun halaye, shi kuma akan sifanta shi da al-khabith. Wa ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ce Allah ba zai bar mu'minai akan halin da suke ciki ba har sai ya tantance al-khabitha min at-tayyib, an tantance mummuna daga kyakkyawa, wato an tantance wanda yake mummunan hali da kuma wanda yake mai kyakkyawan hali. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd wa yarkumahu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. To kaga a nan al magana mai kyau, magana al-qawl at-tayyib, haka nan aiki mai kyau, al-amal at-tayyib, haka nan mutum na ƙwarai wanda yake mai kyawawan ɗabi'u, ash-shakhs at-tayyib, duka wannan ana sifanta lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Malamai sun yi fassara uku. Fassara ta farko, al khabithatu lil khabithin, wato al khabithat an nisa'u al khabithat, miyagun mata masu miyagun halaye, masu miyagun ɗabi'u, lil khabithina sun fi dacewa da maza masu miyagun halaye, masu miyagun ɗabi'u. Wal khabithuna lil khabithat, haka nan miyagun maza masu miyagun ɗabi'u sun fi dacewa da miyagun mata masu miyagun ɗabi'u. Wat tayyibatu lit tayyibina, mata masu kyawawan halaye sun fi dacewa da at-tayyibina, maza masu kyawawan halaye. Sannan wat tayyibuna lit tayyibat, maza masu kyawawan halaye sun fi dacewa da mata masu kyawawan halaye. Anan kana iya cewa al-khabithatu, mata masu kyawawan halaye, ana nufin mata waɗanda suke katangaggu masu tsare mutuncinsu, waɗanda suke katangaggu masu tsare mutuncinsu. Al-khabithat ana nufin mata waɗanda suke mazinata. To sun fi dacewa da ire-iren su maza mazinata. Wannan sai kama da ayar da muka karanta, az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Saboda haka mazinaci da mazinaciya su suka fi dacewa su kasance tare. Amma mumini wanda ya dace da ita, wanda ta dace da shi, ita ce mumina katangaggiya. Haka nan maza waɗanda suke katangaggu sun fi dacewa da mata waɗanda suke katangaggu. Saboda haka kaga kenan bai dace a sifanta na Aisha radiyallahu ta'ala anha da abin da aka sifanta ta da shi ba. Saboda mai? Saboda ita tayyiba ce. Dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ala ra'si tayyibin. In ana magana tsarkaka masu kyawawan ɗabi'u, to aka yi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an je matuƙa. Wa innaka la ala khuluqin azim. To tunda mijinta na ƙwarai ne, to bai kamata a danganta ta da wani mummunar ta'ada irin wannan ba. Fassara ta biyu kuma, al-khabithatu lil-khabithina. Al-khabithat ay al-kalimatu al-khabithat, al-kalimatu al-khabithat, wato maganganu miyagu. Maganganu miyagu sun fi dacewa da maza waɗanda suke miyagu. Hakanan maganganu abin da maza miyagu sun fi dacewa da maganganu miyagu. Wato bai dace a dangantawa namiji ko mace mummunar kalma ba, sai wanda yake shi ma daman can mummunan ne, ma'ana mai munin hali ne. Saboda haka al-khabithatu ay al-kalimatu al-khabithat lil-khabithina min an-nisa'i war-rijal, min ar-rijali wan-nisa. Miyagun kalmomi marasa kyau sun fi dacewa da mutanen da suke miyagu daga cikin maza ne ko daga mata.
Hakanan wal khabithuna lil khabithat, hakanan miyagun maza su suka fi dacewa da miyagun kalmomi. Hakanan rijali wan nisa lit tayyibat, maza da mata waɗanda suke na ƙwarai sun fi dacewa a danganta su ga kalmomi waɗanda suke na ƙwarai. Don ita ce fassara ta biyu. Fassara ta uku, al-khabithatu lil-khabithina ay al-a'malu al-khabithat, miyagun ayyuka sun fi dacewa da miyagun maza ko da miyagun mata. A haka nan miyagun maza da mata sun fi dacewa da miyagun ayyuka. Haka nan al-tayyibatu ay al-a'malu at-tayyibat, kyawawan ayyuka, nagartattun ayyuka sun fi dacewa lit-tayyibina min ar-rijali wan nisa, ga mutanen ƙwarai maza ne ko mata. Haka nan wat-tayyibuna ay min ar-rijali wan nisa lit-tayyibati ay lil-kalimati at-tayyibat, ya lil-a'mali at-tayyibat, su suka fi dacewa a danganta su ga ayyuka na ƙwarai. To duka waɗannan tafsiran kowanne daga ciki malamai sun fassara wannan ayar da ita. Za mu ga Al-Mawardi a cikin Annukat wal Uyun ya kawo waɗannan fuskoki guda uku, duka waɗannan fuskoki guda uku. Fuska ta farko da ita muka ambata cewa ana nufin mata na banza suka fi dacewa da maza na banza, haka nan mata na kirki sun fi dacewa da mata da maza na kirki. Wannan ya danganta wannan fassara zuwa ga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam daga cikin tabi'ai. Daga cikin malaman da suka zaɓi wannan fassara akwai Al-Baydawi, akwai Ibn Taymiyyah, akwai Ibn Juzai da kuma Ash-Shawkani a littafansu na tafsiri. Magana ta biyu, al-khabithatu min al-a'mal, tace ta uku da muka ambata, al-khabithatu min al-a'mal lil-khabithina min an-nas rijalan wa nisa'an. Lokaci miyagun ayyuka, miyagun ayyuka. To wannan fassara ita kuma ita ce fassarar da aka samu daga Mujahid ibn Jabr da kuma Qatada ibn Di'ama daga cikin tabi'ai. Fassara ta uku kuma ita ce al-khabithatu min al-kalam ko al-aqwalu al-khabithat ko al-kalimatu al-khabithat, miyagun maganganu. Ita kuma wannan ita ce fassarar da aka danganta ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas da kuma Ad-Dhahhak ibn Muzahim, kuma shine zabin Ibn Jarir at-Tabari da kuma Az-Zajjaj da An-Nahas da kuma Makki a cikin littafin sa Bulughul Hidayah ko Al-Hidayah ila Bulughun Nihaya, da kuma Al-Wahidi shi ma a tafsirin sa da malaman tafsirai daban-daban. Kuma daga cikin magabata an danganta wannan tafsirin na uku zuwa ga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Ata da Sa'id ibn Jubair da Ash-Sha'bi da Al-Hasan al-Basri da Habib ibn Abi Thabit. Kuma Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana danganta cewa wannan tace maganar da tafi yawa a cikin magabata, cewa al-qawlul al-aqwalul khabithat, miyagun maganganu. To kamar ana cewa maganar da aka ɗauka aka yaba wa Nana Aisha bai dace da ita ba, saboda na Aisha batar kirki ce, katangaggiyar mace ce kamammiya, bata dace da a danganta mata magana mara kyau ba. Irin wannan magana mara kyau ta fi cancanta a danganta ta da waɗanda suke da irin wannan halaye mara kyau, amma ba irin suna na Aisha ba. Irin suna na Aisha at-tayyibu at-tayyibat, kamata a danganta musu maganganu waɗanda suke masu kyau, a danganta musu wasu ayyuka masu kyau, amma ba a danganta musu maganganu marasa kyau ba. Wannan fassara ta ƙarshe ita ce mafi yawan malamai suka yi, Al-Tha'labi da Al-Wahidi da Al-Baghawi da Al-Qurtubi, waɗannan duka sun danganta wannan magana ila aktharil mufassirin, cewa yawancin malaman tafsiri sun yi irin wannan fassara. Az-Zajjaj a cikin littafin sa Ma'anil Qur'an wa I'rabuhu ga abin da yake cewa, yace wannan ayat al-khabithatu lil-khabithina min ar-rijal war-rijalu lil-kalimat al-khabithat, wato maganganu miyagu a danganta shi zuwa ga miyagun mazaje, haka nan miyagun mazaje a dangana su zuwa ga miyagun maganganu. Ay la yatakallamu bil khabithati illa al khabith min ar-rijali wan nisa.
Wato ba wanda zaka riƙa jin miyagun maganganu suna fita daga bakinsa sai waɗanda suke miyagun maza ne ko miyagun mata. Duk wanda kaji yana faɗar irin maganganu marasa daɗi, marasa ma'ana, marasa kan gado, to zaka same shi shi ma bai da ma'ana, bai da kan gado. Wala yatakallamu bit-tayyibati illa at-tayyibu min ar-rijali wan-nisa. Ba wanda zaka je yana daddadar magana, magana mai kyau, magana mai ma'ana, magana ta mutunci, sai mutumin da yake shi ma mutum ne na mutunci, mutum ne mai ma'ana, mutum ne da ya san ya kamata, namiji ko mace. Saboda haka ba za ka taɓa jin mummunar magana tana fita ba sai daga bakin miyagun mutane, sai daga bakin miyagun mutane, maza ko mata. Haka nan ba za ka taɓa jin daddaɗar magana mai ma'ana tana fita ba sai daga mutanen da suke masu kyawawan ɗabi'u, mutanen da suke nagari. Ci wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, wa yajuzu an yakuna ma'ana hadhihi al-kalimatu al-khabithat inma tulsaqu bil khabithin min ar-rijali wal khabithina wal khabithat min an-nisa. Ma'ana ta biyu, miyagun kalmomi ko miyagun maganganu waɗannan ana dangana su ne zuwa ga miyagun maza kamar yadda ake dangana su zuwa ga miyagun mata, amma ba za a musu wani abu wanda ya shafi irin waɗannan miyagun maganganu. Saboda haka ashe bai dace a danganta irin wannan magana ba ga mace irin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Alwahidi shi ma a nashi bayanin da yayi a cikin littafinsa al-Tafsir al-Wasit ya ce wal ma'na anna al-qawl min anna al-khabith min al-qawl la yaliqu illa bil khabith min an-nas. Mummunar magana bata dace da wani ba sai wanda yake mai mummunan hali. Sai ce wa kullu kalamin inma yahsunu fi ahlihi. Duk wata magana tana dacewa da wanda yake ahalinta ne. Ba ka ɗauko magana mara kyau ba ka nufi wanda yake mutumin kirki da ita, kamar yadda ba za ka ɗauko magana mai kyau ba da wasu sifofi masu kyau ka danganta su ga mutumin banza wanda an riga an san shi da halinsa. Ci fa yudafu sayyi'ul qawli ila man yaliqu bihi zalika. Da haka duk wata mummunar magana ana danganta ta ne zuwa ga wanda ya jama'a yi yake yi, yana bayyana kansa, yana bayanin ma kansa, jama'a su san yana yi. Wanda suke fajirci, wanda suna zuwa su ɗau hoton abin zo suna nuna wa duniya, to waɗannan babu maganar an yi da su, dan an faɗi aibin su, dan an faɗi laifuffukan su, ya halatta ai hakan, ya ce a danganta masa hakan. Wa kadhalika at-tayyibu min al-qawli, haka nan kyawawan maganganu, daɗaɗan maganganu su ma a danganta su ga mutanen da suke masu kyawawan halaye, ma'ana a ji an faɗi kyawawan halayensu, ma'ana a ji ana yaban su, ba ana zagin su ba ko ana sukan su. Wa Aisha la yaliqu biha al-khabithatu min al-kalam. Al-Wahidi ya ce saboda haka in aka duba za a ga Aisha bai dace a danganta mata maganganu waɗanda suke miyagu ba, ko kusa bai dace ba. Fala yasduqu fiha, in ka faɗa ma ƙarya ka faɗa, ba ta da zai zama gaskiya. Ɗauki magana mummuna irin wannan ka danganta da Aisha, ba za ta taɓa zama gaskiya ba har abada. Li'annaha tayyiba, saboda ita me? Saboda ita tayyiba ce, tsarkakakkiya ce. Fa yudafu ilaiha tayyibatul kalami min ath-thana'i al-hasan wa ma yaliqu biha. Saboda haka a danganta mata maganganu masu kyau da yabo mai kyau wanda shine ya dace da ita. Sannan sai ta'aliki akan fuska ta farko, shi abin nan akan fuska ta farko da Az-Zajjaj ya ambata, sai ce wa hadha dhammun lil ladina qadhafu Aisha bil khabith. Az-Zajjaj a tafsirin sa da yayi wa ma'ayar ya ce ba a jin mummunar magana sai daga bakin miyagun mutane, ba a jin mummunan zargi sai daga bakin miyagun mata ko miyagun maza. Haka nan kalmomi masu kyau masu daɗi ba za ka ji su ba sai daga mutanen da suke na ƙwarai. Wannan shine tafsirin da Zajjaj yayi na farko. To shine shi Al-Wahidi bayan ya kawo tafsirin sa ya ce to kaga wannan suka ne, wannan ma'anar suka ce ga waɗanda suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala alaihi anha qazafi da cewa miyagun mutane ne. Wa madhul lil ladina barra'uha bit taharati, waɗanda kuma suka wanke ta su kuma yabo ne gare su da cewa su mutane ne tsarkaka. To daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce waɗannan ma'anonin duka ayat ta kunsa, saboda kowace ka ɗora ta akan ma'anar ayar bisa bisa ɗabi'a ta Larabci za ga cewa ta hau daram ta zauna. Alƙur'ani yana da wannan, yana da wannan saboda magana ce ta Ubangiji, sai dai ka faɗi wani ɓangaren ma'anarta, amma ba za ka iya kewayewa da ma'anonin Alƙur'ani gaba ɗaya ba. Saboda haka waɗannan fuskokin duk da aka ambata na fassarar ayar duk za ta ƙunsa. Za ta ƙunshi cewa ayyuka na banza ba a danganta su ga mutanen banza, maganganun banza ba a danganta su kuwa sai ga mutanen banza, ba mai maganar banza sai mutumin banza, ba mai magana kyakkyawa sai mutum na ƙwarai na kirki. Duk waɗannan ma'anonin za su shiga cikin wannan ayar. Daga cikin malaman da suka zaɓi al'umum akwai Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin tafsirin, a cikin littafin Zadul Ma'ad, haka nan da As-Sa'di a cikin littafin sa na tafsiri Taysirul Karim ar-Rahman, da sun ce ayar da za ta ƙunshi waɗannan ma'anonin. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin Zadul Ma'ad yana cewa hadha wa in kana fi an-nisa'i war-rijal fa innahu yatanawalu al-a'mal wal-aqwal wal-mata'ib wash-masharib wal-malabis war-rawa'iha imma bi umumi lafzihi aw bi umumi ma'nahu. Ce ayar koda kuwa ta zo tana magana akan mata na ƙwarai, abin mata na banza, al-khabithat, al-khabithina maza na banza, ko at-tayyibat, tana maganar akan mata na kirki da kuma at-tayyibun maza na kirki. Ce to koda kuwa akan wannan take magana ta fuskar ma'ana ko ma ta fuskar lafazi, za ta iya kunsar duka wani abu mai kyau ko mara kyau, za ta ƙunshi ayyuka masu kyau da marasa kyau, za ta ƙunshi maganganu masu kyau da marasa kyau, kai hatta abinci da abin sha duka za su shiga cikin wannan ayar, kai hatta abin shaƙa da mai kyakkyawan abin da mai ƙanshi da wanda yake mai wari duk za su shiga cikin ayar. Hakanan shi ma al'allama Sa'idi yake cewa hadhihi kalimatun amma wa hasrun la yakhruju minhu shay. Kalma ce da ta ƙunshi duk wani abu mai kyau da mara kyau gaba ɗaya, ba abin da ya fita daga cikinta. Sai Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ulaika ai su waɗancan at-tayyibuna wat-tayyibatu din, maza da matansu, mubarra'una mimma yaquluna, wankakku ne daga abin da suke faɗa a kansu na zargi. Wato Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da Safwan ibn al-Mu'attal da sauran waɗanda suka cutu da maganganun da aka faɗa akan Nana Aisha, kamar shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da gidan Sayyidina Abubakar da sauran mu'minai da suka ji ba daɗi, dukkaninsu Allah ce mubarra'una mimma yaqulun, wankakku ne saboda tayyibuna ne da tayyibat, wankakku ne daga abin da waɗancan mutane suke faɗa akan su na zargi. Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah ke cewa ulaika mubarra'una, ay yaqul at-tayyibuna min an-nas mubarra'una min khabithat al-qawli.
Amin.
At-tayyibuna min an-nas, wato mutanen ƙwarai, nagartattun mutane, wankakku ne daga maganganun miyagu, maganganu mutane wankakku ne daga miyagun maganganu. Ba za a ji miyagun maganganu ko da za a samu wasu daga cikin nagartattun mutane su yi maganar da ba ta da kyau, kamar yadda aka samu cikin sahabbai, aka samu irin Hamna, Hassan da Mistahu, waɗanda ba shakka suna cikin at-tayyibuna, suna cikin at-tayyibati, to suka faɗi abin da yake mara kyau, fa inna Allah yasfahu lahum anha wa yaghfiruha lahum, Allah zai yafe musu, zai musu gafara. To kuma abin da ya faru kenan, har aka yi musu haddi, aka wanke su daga abin da suka faɗa. Wa in qilat fihim, in ko mutanen kirki aka ɗauka aka yaba wa mummunar magana, aka jefa musu ƙazafi, aka yi musu yarfe tare da cewa ba su aikata abin da ake zargin su da shi ba, fa in qilat fihim darrat qailaha wa lam tadurruhum, wanda yayi musu wannan yarfan shi zai cutu, amma su ba su cutu da komai ba. Don mutumin kirki da za a yi masa ƙazafi, za a yi masa ƙarya dan a ɓata shi, to sai dai wanda ya masa ƙazafin, ya masa ƙaryar shi ya cutu, amma shi mutumin kirkin ba zai cutu ba. Mun ga yadda da na Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ɗaukaka ma ta samu da wannan. Yau gashi muna ta faɗar falalolinta a dalilin haka. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin da suka ƙara mata daraja, suka ƙara mata mutunci, Suka ƙara mata ɗahara da tsarki a idanun al'umma. Saboda haka ita bata cutu ba, amma waɗanda suka yi mata wannan ƙazafin, su kuma ga su nan la'antar Allah tana ta bibiyar su, ana ta la'antar su, da mutane da mala'iku duka suna la'antar su. Kama law qala at-tayyib min al-qawl al-khabith min an-nas lam yanfa'ahu Allah bihi. Kamar yadda mummunan, wato abin nan, wani lalataccen mutum koda zai yi magana mara mai amfani, ba ta amfane shi ba. Lalataccen mutum koda ya faɗi magana mai amfani, ba ta amfane shi ba, saboda ya lalace. To da kafiri zai zamo mai gaskiya, gaskiya za ta amfane shi iya duniya ne, amma ba ta amfane shi a lahira ba. Ba ta amfani tunda bai gaskata abin da Allah subhanahu wataala ne bai gaskata shi ba. Saboda haka koda yayi mai daɗin magana, ba ta amfane shi ba. Lian Allah la yataqabbaluhu, dan Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓa aikin wanda yake kafiri ba sai da imani. Dai ba ya da imani, dukkan aikinsa sai dai Allah ya biya shi a nan, ya ba shi ƙoshin lafiya, ya ba shi wadata, ya ba shi zaman lafiya, duk zai iya ba shi a nan a madadin abin da ya aikata mai kyau. Amma a lahira zai tashi fa yau babu komai tare da shi. Lian Allah la yataqabbaluha walau qilat lahu la darratu. Ba shi da zarar aka faɗi abin da yake aikatawa na kafirci, to wannan ƙara cutar da shi yake. Li'annahu yalhaquhu aruha fi dunya, saboda abin da yake yi na banza in aka faɗa shine zai ji kunya a nan duniya, wa dhulluha fil akhirah, shine zai wulaƙanta ya kaskanta kuma a lahira. To a wannan ayar za mu ga cewa Allah subhanahu wataala qarara yayi bayani cewa ar-rijalu at-tayyibuna lin-nisa'i at-tayyibat, mazaje waɗanda suke na gargaru, to waɗanda suka fi cancanta su zamo matansu su ne mata na gari. Kamar yadda ar-rijalul khabithuna lin-nisa'il khabithat, wato mazan da suke na banza, wanda suka fi cancanta su kasance tare da su su ne mata na banza. Ya kasance namiji na banza aure mace ta kirki, cutar da ita zai yi, cutuwa za ta yi a zaman ta ƙarƙashin sa. Fa idza kanat al-mar'atu khabithatan kana qarinuha khabithan. Idan mace ta zanto ta banza, to abokin zaman ta ma zai zamo haka. Wa in kana qarinuha khabithan kanat khabithatan. In ta zamo ta banza, shi ma mijin zai zama na banza. In ya zamo na banza, ita ma za ta zama ta banza. To shi yasa wani mashi'i, wani dan shi'a, aka ce da shi ya yake ganin Asma'u bintu Umais, matar Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya auri Asma'u bintu Umais, ya yake ganin ta, tayyiba ce ko ba tayyiba ba? Sai ce a tayyiba ce mana, tayyiba, matar Sayyidina Ali. Matar Sayyidina Ali ka ce mata ba tayyiba ba? Ce tayyiba ce. Ce to tayyiba ce kenan, Abubakar ma tayyib ne, saboda mijinta tayyib ne, ta zama tayyib, to Abubakar ma tayyib ne kenan. Saboda me? Saboda kafin Ali ya aure ta matar Sayyidina Abubakar ce. Ce saboda haka ka yadda Abubakar tayyib ne, tunda yanzu ka yadda matarsa tayyib ce. Ya ce a'a, da can khabitha ce, sai ta zama tayyiba da Sayyidina Ali ya aure ta. Da can khabitha ce, sai ta zama tayyiba. Sai ce a to in haka ne, Ja'far ibn Abi Talib shi ma khabith ne kenan, tunda ai kafin ta zama ta Sayyidina Abubakar matar Ja'far ce. Kaga ya dawo, za ta dawo kuma za ta dawo tayyiba kuma, tana tayyiba ta dawo khabitha, ta dawo kuma tayyiba. Wani irin saboda haka sai ya dabirce. Fa buhita alladhi kafar. Al-anbiya duka annabawa tayyibun ne, babu shakka akan wannan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shine ala ra'si, shine a kololuwa. To dan haka ba ta yadda za a yi a danganta shi zuwa ga matar da ba tayyiba ba, ba za ta yiwu ba. Ba ta yadda a danganta shi zuwa ga matar da ba tayyiba ba. Sukan da na Aisha radiyallahu ta'ala anha da zarginta da bata ta, to kai tsaye bata annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye bata annabi ne da nassin wannan ayar. Saboda Allah ce al-khabithatu lil-khabithin. Idan ka danganta na Aisha da al-khubs, to ka danganta annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa ne, wanda kuma mun sani cewa wannan ita ce manufar munafikai tun a karan farko, lokacin da suka kirkiri magana suka jefi na Aisha da ita, ba wani suke nufi ba illa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani suke nufi ba Illa su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga yadda matarsa take haka yake, ba sai ka tambayi yaya halinsa ba, idan ka ga ranar matarsa to ita ce shine halinsa. To babu shakka wannan magana magana ce ta banza da wufi. Ba shakka babu wani mumini da zai taɓa yarda da wannan sai wanda Allah subhanahu wataala ya rufe masa basirarsa. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai kasancewar ta mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya isa ya ba da kyakkyawar shaida akan ta. Zamanto wata mata Annabi ce, to wanda ya tabbata cewa mata ce tsahira tayyiba, domin Allah subhanahu wataala ba zai hada Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine ala ra'si tayyibin ba, ya hada shi da al-khabithat, bayan ya ce kuma at-tayyibuna lit-tayyibat. To ya za a yi Annabi shi ba zai masa wannan gatan ba? Saboda haka kasancewar Annabi shine mijinta, wannan kadai ya nuna cewa ita ce at-tayyiba at-tahira. To ina kuma idan ta zanto siddiqa ce a cikin mata Annabin ba. Siddiqa ce, kusan matsayi na siddiqiya shine matsayin da yake biyo bayan annabta. Laika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina. Bayan annabta sai siddiqai. Ita da mahaifinta dukkaninsu siddiqai ne. Ita siddiqatun ce, bintu Siddiq, bintu Siddiq. To tana da wannan. Sannan a cikin matan Annabi, kai a cikin matan al'ummar nan ma duka, cikin matan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita fi kowa ilimi alal itlaq. Ita ce a'lamu nisa'i hadhihi al'umma. Ba a yi wata mace da ta yi ilimin na Aisha radiyallahu ta'ala anha a cikin matan al'ummar nan ba. Hatta a zamanin sahabbai, sahabbai suna komawa gare ta don yi mata fatawa akan wasu al'amura. Sukan koma wajenta don yi mata fatawa. Abu Musa al-Ash'ari yakan ce wani lokaci mukan je mu nemi fatawar na Aisha akan abin da ya shafi rabon gado, ta yi musu bayani. Saboda haka ita ce a'lamu nisa'i hadhihi al-umma, kuma ita ce habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bal ahabbu nisa'i ilai. Ita ce wanda Annabi ya fi so cikin matansa, ita ce wanda ya rasu a ɗakinta, akan cinyarta, sannan kuma aka binne shi a ɗakinta, a inda take ɗin nan, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kabarinsa yake, to nan kabarin abin nan, nan ɗakin na Aisha ne radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka kaga ashe danganta ta zuwa ga wata mummunar magana ko wani kasafi, to babu shakka wannan cin mutuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe Allah ya fito kat ya yanke dukkan wani hanzari, ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Ula'ika ana nufin waɗannan mutanen kirkin da ake magana akan su, na Aisha da Safwan da duk wani mutumin kirki, mubarra'una mimma yaqulun, wankakku ne daga abin da masu jifan su, masu zargin su suke zargin su da shi. Saboda haka kaga duka sauran mata muminai muhsanat sun shiga ƙarƙashin wannan, sun shiga ƙarƙashin wannan. Allah subhanahu wataala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mata na ƙwarai, ya zaba masa mata na ƙwarai, domin fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa asa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin abidatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Allah ya ambaci waɗannan matan ya ce asa rabbuhu in talaqa kunna, tsammanin ubangijinsa ko tabbas ubangijinsa in har ya Annabi ya sake ku, Allah canza masa wanda suka fi ku, canza masa da mata musulmai muminai masu biyayya, masu ibada, masu tuba zuwa ga Allah, masu ibada, masu azumi, kuma zawara da ƴan mata. Sai kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sake su ba, ya zauna da su har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Kaga kenan da a ce akwai waɗanda suke khairan minhunna da Allah ya canza musu. Ashe su ne suka fi kowaɗanne mata alkhairi, tunda Allah ya ce zai iya canza masa da wanda suka fi su. To amma ƙarshe ma Allah subhanahu wataala ce ma Annabi yayi la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala min azwaj wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu laka nisa'u min ba'du, bayan su ba wasu mata kuma da suka halatta gare ka, wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna, ko ka canza wasu da wasu, ko ka canza su da wasu mata, ko da ko matan za su burge kansu zai burge ka.
Allah ce bai halatta ba. Allah ya yanke masa ma canza su ko ya auri wasu tare da su. Bayan su Allah ya rufe, ba wata mata da Allah subhanahu wataala ya yadda kuma annabi ya aura bayan su, kuma bai yadda ya saki ɗaya daga cikin su ya canza ta da wata ba. Ce walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka, sai matar da take wato kuyangarka ce, baiwarka ce. To kaga ashe Ubangiji subhanahu wataala ya yarda da cewa waɗannan su ne zababbun mata da yawa manzon sallallahu alaihi wasallam zabi. To duk da wannan, ka yarda da wani waya zo yana sukan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zagin su a gabanka, kuma ka ce ka yarda da shi, ka amince da shi, babu shakka alama ce ta halaka, alama ce ta lalacewa. Waɗannan zaɓaɓɓun mata da Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka yarda da wanda yake sukan su. Allah subhanahu wataala, kamar da suke cewa barra arba'atan bi arba'atin, mutane huɗu Allah ya wanke su ta hanyar abubuwa huɗu. Allah ya wanke Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da matar Al-Azizu ta yi masa ƙazafi, wa shahida shahidu min ahliha, yaro daga cikin gidan shi ya ba da shaidar cewa a duba a gani, kana kamisu qudda min qublin fa sadaqat huwa min al-kadhibin, in kana kamisu qudda min duburin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. To aka duba aka ga Fa kadhabat huwa min as-sadiqin.
فكذبت.
Aka duba aka ga cewa ta baya rigarsa ta yage ba ta gaba ba, a gane cewa ita ce makaryaciya, ba Annabi Yusuf alaihi salam shine abin tuhuma ba. To haka nan Allah subhanahu wataala ya wanke Nana Maryam daga tuhumar da Yahudawa suka yi mata. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, suna so su ce da ita ta zo da wani abu daga ta hanyar karuwanci. Amma Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Isa alaihi salam yana cikin zanin goyo, ya ba shi damar firici, qala inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya. To haka nan ita ma Nana Aisha, Allah subhanahu wataala gabaninta Annabi Musa alaihi salam, shi ma haka Allah ya kuɓutar da shi lokacin da Yahudawa suke aibata shi da cewa yana da gwaiwa, shi ma haka Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. To haka nan ita ma na Aisha, Allah subhanahu wataala haka ya wanke ta, ya wanke ta da abin da bai wanke wani daga cikin waɗancan ba. Irin wankewar da Allah ya wa Nana Aisha, ba wani wanda aka taɓa masa irin wannan wankewar ta tas da waɗannan ayoyi masu yawa da Allah ya saukar, wanda yake nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ubangijinsa. Dalilin yi wa Nana Aisha irin wannan wankin, a wanke ta ta tas, ta gaba ta baya ta ko'ina, ba wata ƙofa da aka bari, saboda matsayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai nuna maka taɓa ta taɓa manzon Allah ne. Shi yasa ya zanto yadda aka wanke ta ya fi duk yadda aka wanke sauran waɗanda aka tuma a tarihi. Allah ya saukar da waɗannan ayoyin waɗanda ake karanta su har alƙiyama ta tashi, kuma za a ci gaba da karanta su matuƙar Alƙur'ani yana cikin al'umma. Za a ci gaba da karanta waɗannan ayoyin, kuma ana ganin yadda Allah subhanahu wataala ya ta wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha don ya ƙara fito da matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tsayar da hujjarsa akan kowa da kowa, da zanto hujjar Allah subhanahu wataala ta tsayu. Shi yasa Az-Zamakhshari cikin Al-Kashshaf yake cewa man arada an yatahaqqaqa azamata sha'nihi sallallahu alaihi wa sallam wa taqadduma qadamihi wa ihrazahu liqasbi as-sabqi, ya ce duna kulli sabiqin falyatalaqqa dhalika min ayati al-ifk. Wanda duk yake so ya ƙara tabbatar da girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gaba, ya zama jagaba, ya kuma yi wa kowa fintinkau, ya ce to ya karanta waɗannan ayoyin. Ayatul ifki su ne waɗannan ayoyin da muka yi tafsiri daga 11 zuwa wannan zuwa aya ta 26 ɗin nan. Anan zai ƙara sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal yata'ammal kayfa ghadiba Allah fi hurmati, duba ga yadda Allah ya nuna fushinsa Ya nuna fishinsa akan abin da ya shafi mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wa kaifa balagha fi nafi tuhmati an hijabihi. Duba yadda Allah subhanahu wataala ya kai matuƙa wajen kore tuhuma daga matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, iyalinsa. Wannan duka dan ya nuna maka matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Sannan babu wani ɗaya daga cikin annabawa ko wani salihin bawa da zaka ji a tarihi cewa ya auri wacce take marar kamun kai ko mai zaman kanta. Babu wannan. Take neman maza, zaka taɓa jin an ce annabin Allah ya auri irin wannan ba, domin wani abu ne wanda illarsa za ta shafe shi shi kansa, ba ta tsaya akan ita kaɗai ba. An halatta wa mutum ya auri ba kitabiya, ba yahudiya ko ba nasariya idan ta zanto kamammiya ce, wato muhsana ce. Ta'amul ladina wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Allah ya halatta wa mu'minai su auri mace ba kitabiya amma muhsana, wacce ke kamammiya, mai kame kanta. Amma Allah subhanahu wata'ala bai halatta, kaga da tana ɗauke da kafirci, ta yadda cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma bata yadda da bata yi imani da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda haka an yadda aure ta. Amma Allah subhanahu wataala sai ya haramta wa mu'minai auren wacce take mazinaciya, cewa hurrima zalika alal mu'minin. Da zai nuna maka illar zama da matar da take ballagaza, wacce bata san ciwon kanta ba. Abu ne mai illar gaske, inda har za a fifita macen da take ba musulma ba, kamammiya, wacce take riƙe mutuncinta, akan wacce take mumina musulma ce amma kuma ba ta kirki ba, to wannan zai nuna maka munin zama da irin wannan matar. Saboda haka zama da kafira, kafircinta zai tsaya a kanta ne, amma zama da wacce take mai lalatacciya, abin zai shafi kai ma da gidanka da 'ya'yanka har jikokinka sai ya taba. Sanda aka tashi magana sai magana a kansu. Saboda haka at-tayyib ya cancanta da at-tayyib. Wani lokaci Allah subhanahu wataala yakan hada annabi da wanda take kafira, kamar yadda ya faru da Annabi Lut da Annabi Nuh, matansu kafirai ne. Aka hada matar Fir'auna da Fir'auna, matar Fir'auna mu'mina ce. Dan Allah subhanahu wataala ya fitar da wani misali a nan, ya nuna cewa kusancin ka da mutumin kirki, inda baka yi aiki na kirki irin nashi ba, zai amfane ka ba. Kakkai tutiya da cewa kai wani dan mahaifinka ne, ko kai wani yayanka ne, ko kai wani dan uwanka ne, shikenan ka ce wato shikenan kai ka samu abin da zaka haye a wurin Allah. A'a, ba zai maka amfani ba. Shi yasa Allah ya misali da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Shi ya ce falan yughni anhuma min Allah shay'a. Abinda waqilar khulan nar ma dakhili. Zaman su matan su bai amfana musu komai a gurin Allah ba. Shi a lahira za a ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Allah ce laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Duk wanda ya mummunan aiki za a saka masa da aikinsa, kuma wannan ba abin nan Allah subhanahu wataala zai masa sakayya da irin aikinsa, ba zai samu wanda zai taimaka masa ko majibincin lamarinsa ba a ranar gobe kiyama. Aikinsa shi kadai shine zai kuɓutar da shi. To wannan a dunkule su ne ayatul ifki da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar domin wanke ainihin domin wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha daga tuhumar da aka yi mata. A ƙarshe, kafin mu rufe karatu, muna marabtar baƙinmu da suka iso wannan wuri domin halartar wannan tafsiri namu. Akwai ɗan uwanmu, yayanmu, Professor Salisu Shehu Tafawa Balewa, Sa'in Tafawa Balewa, kuma Executive Secretary na National Education.
Wali. Wali ne na
Tafawa. Oh, wali ne ko? To, kai ka rubuta min sa'i. Balewa. Wali Tafawa Balewa. Shi ne Executive Secretary na National Education and Research and Development.
NERDC. Muna masa barka da zuwa, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa mizanin ayyukansa wannan ziyara da ya kawo. Akwai ɗan uwa Malam Anas Idris Hassan, matashin malamin nan, na san yawanci da masu bin social media sun san shi, yana nan tare da mu, da ban hango shi ba, amma dai ya sanar da ni cewa yana nan masallaci, ya ɓoye kansa.
Ashe ya ɓoye ta baya ne.
Yana ina, yana ina? So, oh, Anas, Anas, oh, to ka haɗe min da Anas, Anas Idris, in wanda suke jin fatoyin rahama, fatoyin rahama da nake gabatarwa, to tare da ɗan uwa Anas Idris tare muke yi. Na ɗauka ma Anas akwai Muhammad Anas, na ɗauka ma shi ne. Malam Shaibu, Dr. Shaibu ko? Oh, shine Dr. Shaibu, Shaibu Idris, shi ma yana nan tare da mu, malamin hadisi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su lada. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.